الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya dawo da mu wannan tafsiri na Alƙur'ani mai girma. Kuma muna cikin Suratul Anfal, muna kuma kan aya ta 29, wanda ya kamata yau a ce mun ƙare wannan aya, kuma sai mu shiga aya ta gaba insha Allah. Yau 9 ne ko ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1445. Kafin mu ci gaba akwai tambayoyi haka. Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya ya kuma tsare malam. Ubangiji Allah ya mana dukanmu gaba ɗaya. Ni ina yaron shago, wato ina yaron shago, mai gidana yana bani farashin kayayyakin shago. Shin ya halatta na ƙara akan farashin da ya bani, sannan na sayar ba tare da ya sani ba, sai in cire ƙarin da na yi na bashi uwar kuɗin, na bashi uwar kuɗin kayan? Na gode. To, ka ce yaron shago ne kai, ko kai dillali ne ko yaron shago, wanne ne ɗaya? Idan yaron shago ne, yadda mai shago ya baka farashi ya ce kaza da kaza za a rinka sayarwa, to haka za ka sayar, baya halatta ka ƙara wani abu. Saboda kai aiki kake a shago kuma ana biyan ka. Wannan gaɓar da ka ɗauka, in dai kai ba dillali ba ne, to ka ɗauko gaɓar ha'inci. Saboda kana ɗaya daga cikin waɗanda za su taimaka kaya ya yi tsada. Haka ne ko? Za ka taimaka kaya ya yi tsada, ɗaya kenan. Sannan na biyu, idan har biyan ka ake yi, to salarin da kake ci ba zai zama halattacce ba kenan. Ko kuma ya zamanto abin da ka ƙara ba zai zamanto halattacce ba. Amma idan dillanci ne, mai shagon ya kafa, ya ajiye shago, ya ce to duk wannan kayan kowane ɗaya 5,000 ne. Don haka duk abin da ya ƙaru a kai naka ne, to ka zama dillali. Wannan baka da salari a wata. Idan katon ɗaya ka sayar a wuni, to wannan abin da ya ƙaru a kai shine naka. Amma a ɗauko ka a baka aiki, za a biya ka albashi, kuma sannan mai kaya ya saka farashi, sannan kai kuma ka ƙara, to wannan ha'inci ne, kuma kana zaluntar masu sayan kaya. Don haka bai halatta ba, domin akwai ha'inci a ciki. To sai dai matsalar kuɗi ce a cikin irin wannan harka.
Matsalar ku shine kai da ka zo shagon baka san abin da ya kawo ka ba, kuma baka san nawa za a biya ka ba a wata. Mai gidanka da ya ɗauko ka shi ma bai san cewa, ko da yake ya sani, amma ba ka da wani salary takamamme. Kawai kana zaune ne a shago, zo mu zauna. Wannan yana buɗe ƙofar ha'inci, shi yake sa yaron shago ya fara sata, saboda babu wani tsayayyar magana guda ɗaya. Babu yarjejeniya ta cewa na ɗauko ka a sati ko a wata zan rinƙa biyan ka kaza, sannan in mun yi shekara kaza zan sallame ka. Duk ba wannan. Kaga zama ake, zama ne kamar zaman na waɗanda ba su da addini haka. Kuma bayan ba su da addini, zama ne kamar na waɗanda ba su ma da tsari a rayuwa. Domin da akwai tsari, ba zai yi kai shekara 10 a shagon mutum, shekarun ka karewa suke kuma babu wani abu. Ai ko gwamnati da ɗauke ka aiki, duk bayan shekaru sai amma promotion. Ka san abin da ake ciki, amma kai yanzu kana shago baka san me kake ciki ba. Galibin 'yan kasuwa haka suke cutar yaransu, kuma Allah zai yi shari'a a kansu da su da yaran. In ka ɗauka masa kaya babu izini, to ka yi sata ko ka ci amana, domin an aminta da kai aka barka a shagon. In kuma ka zauna baka ɗauki komai ba, to ba arzikin da za ka yi. Shekarunka su ƙare, in ya ga dama in an gama shekarun ya kore ka, ya ƙi kuma sallamarka. Duk wannan zalunci ne na nau'in 'yan kasuwa, kuma hakan suke yi mafi rinjaye, saboda babu wata ƙa'ida tsaye. Amma da tun ranar da aka ɗauke ka aiki, to duk wata kana da kaza, kuma ya kamata bayan shekaru ka rinka samun promotion, domin shi karan kansa shagon ba a tsaye yake a guri ɗaya ba. Duk shekarun da aka yi promotion yake samu, arzikin gaba yake. Kai ma kuma ya kamata ka rinka gaba. In da can 10,000 ake baka, tun an yi shekara ɗaya ko biyu kam ya kamata ka zama 12,000. Haka ake. Sannan kuma akwai yarjejeniyar in an je lokaci kaza za a sallame ka. Wannan shine abin da ya kamata. Ko gwamnati haka ake aikinta. Bayan shekara 3 watakila su maka promotion, kuma in ka samu wasu shekaru za ka bar aiki, sannan kuma za a maka sallama a gwamnatin ma. Haka rayuwa take bisa ilimi, amma ba bisa jahilci yadda ake yin abubuwa haka. Don haka baya da halatta ka ɗauki kayansa ka ɗora wa mutane farashi ba, ba daidai ba ne. Wanda ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya tsare mana malam daga to ina ganin daga sharri mai sharri yake nema. Allah ya tsare mu da mu da kai duka da sauran al'umma. Allah kuma ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana, wato mai albarka. Allah ya yi albarka wa iyayenka, ya sa su ci gaba da to ko iyalanka, ya sa su ci gaba da da'awa ko bayan ranka. Amin. Ce malam, a mana ƙarin bayani akan rasa wasu kabbarori daga cikin sallar janaza. E lalle wannan yana da muhimmanci, domin wani yakan zo ya samu an yi kabbarori kawai sai ya wuce abinsa ba ruwansa, wanda galibi ma mutane haka suke. Ya zo ya samu kabbara ta ƙarshe ma, in liman ya sallama shi ma sai ya sallama ya gaba abinsa. To wannan sallar da kai tunda da gangan kabar sauran kabbarorin, malamai sun ce ta ɓaci. Don haka suka ce ai yajibu fi salatil janaza arba'u raka'at. Sallar jana'iza wajibi ne a yi mata raka'a huɗu ko a mata kabbara guda huɗu, arba'a takbirat. Wannan wajibi ne. Duk da haka akwai manya-manyan mutane da ake musu zaton alheri, Ana ƙara kabbarorin, ba huɗu kaɗai ake ba, amma dai nan abin da mutane suka fi sani shine kabbara huɗu. Inda za ka wuce ka yi biyar, wani zai yi ma magana. To rashin sani ne, saboda haka in yayi magana bai sani ba ne, sai ka yi haƙuri da rashin saninsa. Akwai wanda ake musu bakwai, akwai wanda ake tara. Wannan duk ya tabbata a cikin shari'a, amma ba kowane mutum ake yi ma haka ba. Yawwa, ka san a cikin mutane akwai 'yan first class, akwai kuma second class, akwai third class, akwai waɗanda ma ko sun yi gaba a jami'a ba za a karɓe su. To akan fifita ma'abota alheri, su akan ƙara musu kabbarori saboda ƙarin addu'a. Kamar yanzu nan idan ka yi ma wataƙila ya zama abun magana, ko a ce liman ya ruɗe ne saboda tsadar kaya, haka za su yi ta makarinto yanzu. Haka mun zo sallar gawa na wallahi kabbara biyar yayi, biyar yayi a jere muna jin sa. To ya halatta ne a yi hakan ɗin malam, dai ba da rafkana ba. To sai suka ce kuma wanda ya rage kabbara ɗaya ya yi uku da gangan, to sallarsa ta ɓaci, wannan sallar jana'izar. In dai liman ne ya kabbara uku ya bar ɗaya da gangan, to ya bar rukuni a cikin sallar janaza, don haka sallar ta ɓaci. In mantawa kuma ya yi, tunda wancan hukuncin ganganci ne, in mantawa ya yi, to shikenan ya cika wannan raka'ar kafin a je a binne gawa. An gane? Yau zai iya yiwa cikin mutane wani ya ce masa kabbara uku aka yi, to ya cika ta hudun kafin a je a binne gawar. Amma malamai suka ce idan sai da aka daɗe can sai wani ya ce fa kabbara uku aka yi kuma an samu tsawon lokaci, to a fari wata sabuwar sallar. Saboda malamai sun tafi ba a mata sujudar kabli ko ba'adi ita sallar jana'iza, sai dai a fari wata akan gawar, amma waccar sallar bata cika ba saboda rashin cikar abin nan ɗinta. Abu na uku akan matsalar ta shine idan an ambaci, idan mutum ya tuna an bar wata kabbara a cikin sallar gawar da aka yi kuma bai tuna ba sai bayan da aka binne gawar, to a je a yi wannan kabbarar akan kabarinsa a ƙarisa ta. Tambayar mu aka yi ba shi yasa muke faɗa, wanda kada wani ya ɗauka ko tunda tambaya aka yi sai mai bayani, domin da ba mai wannan bayanin ba ai ko. Yawa suka ce yayi sallah akan mamacin, an gane, kuma sallar tunda an binne shi to akan kabarin za a je a yi ta. Sabanin kawai da ake da shi, kabarin a baya za a sa shi ko a gaba. Wannan shi ne saɓani tsakanin wasu na ganin ya zama a baya, wasu suna ganin ya zama a gaba. Amma dai masu ganin a gaba ya fi, saboda dama asali shi mutumin da ya rasu a gaba aka sa shi, ba baya aka mai da shi. Dan ya shiga cikin ƙasa kuma ba kabarin ake ba, shi ake. Wadda kuma ya zo ya riska, wannan shine mahallin tambayar. Wanda ya zo ya riski sallah, ka zo ka samu an riga an yi kabbara, an yi ta biyu, kai ma sai kai. To yanzu da kai akan wacce kai, akan ta farko kai ko akan ta biyu kake kai yanzu? A wajenka malamai sun tafi akan cewa ta farko kai, domin a ita ne za ka karanta Fatiha. A ta biyu idan aka zo sai ka yi salati. A ta uku, an gane, sai ka yi addu'o'i. Yana idan kai ta huɗu sai ka sallame, wadda liman ya sallame tasa kai kana uku, kai sai ka sake wata kabbar, abin da ake kira. Kamar dai an gane ko? To wannan shine ma'ana, idan da zaka zo ka samu kabbara ta ƙarshe, da kai kabbara kawai sai ka ji liman ya sallame, to yanzu sauran ka uku, sai kai Fatiha, ka sake wata kabbarar, Sai ka yi salati, sake yin wata kabbara, ka samu uku. Sai ka yi mamacin addu'a, sai ka yi kabbara, shine ka samu huɗu, sai ka sallame. Za ka iya tambayar mu cewa duk yanzu wannan lokacin ana jiran ka sai ka idar da wannan sallah a ɗauki gawar, saboda ka zo a makare, ko ya za a yi? Ita sallar ai ta fi ka sauri, ko gawar an ɗauke ta, kai dai kam sallar in kai za ta ishe shi. Saboda ai yanzu sallar da kake baka san aina ake tara ta ba, kuma duk sallar da kuke akan gawa ba a cikin likafanin ake saka sallar ba, ko a ciki ake sakawa? Wato saboda haka za ka cika towar da sallar ko an ɗauke gawar, saboda yanzu kana yin addu'a ne akan gawar. Wannan shine wadda duk wanda ya riska ya yi gini akan abin da ya riska shine na farko. In limamin sai ya yi kabbara sai wannan abin nan salati din, in ya yi kabbara sai ya yi abin nan, in ta ƙarshen ma ka samu akan haka za ka ɗauka. An gane? Malamai sun yi wannan hukunci saboda hadisin annabi, suka rataya shi a jiki, da annabi ya ce idza uqimatis sala, idan aka tsayar da sallah kai aka ce famshu ilaiha wa alaikum bisakina, ku tafi zuwa ga wannan sallar kuma ku je da nutsuwa. Duk abin da kuka riska tare da liman ku yi, abin da ya tsere muku ku cika toshi. To ita ma tun da aka bace ta da sallah, malamai sai suka ce wannan hadisin shi ma zai aiki akai. Da haka duk kabarar da ka samu ita ce ta farko, yadda in an tsere maka a sallar azhar ko la'asar yadda kake cikowa haka ita ma za ka yi mata. An dai gane ko? Idan ka rage mata kabbara to bata cika ba, bata zama sallar ba. Saboda haka gaskiya mutane da yawa idan an zo kawai ya zo ya samu liman ya yi kabbara ko an yi biyu, ya yi kabbara yanzu sai liman ya ce assalamu alaikum, kawai shi ma sai ya ce assalamu alaikum, sai ya bi rudu kawai ya tafi. Kaga wannan ba sallar jana'iza ba. An dai gane ko? To tambayarsa ta biyu yake cewa malam menene hukuncin wadda yake rafkana wato a cikin sallar nafila ko ƙiyamun laili yayin sujjadarsa, saboda yawan tsawaita sujjadar da addu'o'i yasa nake to ai da sai ka tambaye mu kai ne kake ba za ka rataya mu wani ba, yasa nake manta ɗaya na yi ko biyu. So wanda ya rafkana akan sallar nafila musamman ƙiyamun laili, ana samun rafkana saboda ai biyu ai sallama, ai biyu ai sallama, ba isa ba liman ya tashi sai ya wuce, ko kuma kila ya ɗaya ya zauna, duk yana faruwa. Idan an samu rafkana a cikin sallar nafila, abin da jamhur na malamai suka tafi akai shi ne ɗaya take da duk sauran salloli. Duk abin da ya same ka a cikin farillar sallah, to idan ka rafkana a nafila hukuncin su ɗaya ne. Inda ake ba'adin waccar nan ake ba'adin wannan, inda ake ƙablin waccar nan ake ƙablin wannan, ba su da bambanci. Malikiya ne suke cewa nafila tana da bambanci da farilla idan an samu rafkanuwa a wasu gurare. Daga cikin guraren shine suna ganin a wajen sirranta karatu. Idan a nafila ka sirranta karatu, to su malikiya suna kallon ba ka da ba'adi ba ka da ƙabli. An gane? Amma idan da a wajen sirrantawa ka bayyana a farilla, to kana da ba'adi. Idan a wajen bayyanawa kuma ka ɓoye, to kana da ƙabli. Kaga a nan su a wajen su nafila ta saba da farilla a wajen wannan hukuncin. Haka a wajen bayyanawa, inda za ka zo ka yi nafila da daddare baka bayyana karatu ba, to su suna ganin ba matsala, saboda tana da saɓanin farilla.
Ana dai ganewa ko? Tana da saɓanin farilla. Don haka inda farilla ce baka bayyana ba, to shikenan yanzu kayi ragi, ana neman ka da ƙabli. Amma wajen Malikiya suna kallon babu wata matsala, don a nan su a ganin su nafila ta saba da farilla. Haka wato a wajen sura, misali da ka tashi nafila sai ka karanta Fatiha kawai sai kai ruku, baka kawo Fatiha ba, ai baka kawo sura ba. To suna ganin a sallar nafila ba komai, amma idan a sallar farilla ce kaga kana da kabli ko, saboda ka rage karanta sura, tsayuwar karatunta, bayyana ta ko asirta ta, duka ka rage sunnoni uku. Don haka za ka yi kabli. Malikiya suna kallon in ka bar sura a cikin nafila to babu komai a kanka. Ina fata an gane. To wata matsala kuma da suka sake kawa shine idan da misali yanzu a asham sai ka zo kawai madadin kayi biyu ka zauna kai sallama, sai ka manta ka miƙe. To kana da zaɓi. Zaɓi idan mamunka sun ankara suka yi maka tasbihi ka dawo ka zauna bayan ka tashi, to hukuncin ka za ka yi ba'adi don ka yi ƙarin tsayuwa akan wannan rakawai. Amma kuma idan da za ka ƙi miƙewa, za ka ƙi dawowa, kawai sai ka wuce ka ci kota ta zama huɗu. To in kai tahiya ba za ka yi sallama ba, ƙabli za ka yi. Wannan kuma kaga kamar akwai ta yaya miƙewa ya jawo ba'adi, sannan ƙaro raka'a biyu kuma bai zama zai zama ba'adi ba. Zan ba ku assignment gobe da Allah wani ya zo mana da hukunci ko me yasa za a yi haka. A gobe na ce. Haka nan wani wurin da suke kallon nafila ta saba da farilla, idan mutum ya manta rukuni, rukuni shine farilla, sai ka manta shi a cikin nafila, kuma abin ya yi tsawo baka iya tunawa ba, labas baka da laifin komai, ka je kawai sallar ta yi, nafilar ta yi. Amma in a farilla ne ba za a yadda da wannan ba. So waɗannan su ne gurare da Malikiya suke kallon nafila ta saba, amma da Shafi'awa da Hambalawa da Hannafawa dukkan su sun tafi ne akan cewa kawai nafila ba ta da bambanci da farilla. In ka samu rafkana to haka za ka yi a nafila ko a farilla. An gane? Wannan fiƙihu ne. Don haka babu laifi. Fiƙihu yana taimakawa ƙwarai da gaske wajen yadda za a yi ka gane ibadunka a cikin sauƙi. Saboda dama manzo Allah ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. In kana da fiqihun addini to zaka samu sauƙi. Amma wasu abubuwan in baka da fiqihu wahala zaka yi ta sha, kuma ba za ka iya fitar da hukuncin ba kai da kanka. To a ƙarshe addu'a yake mana, mu ma muna maka addu'a, Allah Ubangiji ya saka da alheri. To sai inda muka tsaya, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu. Yau kan ya kamata mu ƙarisa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Muna kan faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce wallahu zul fadlil azim. Saboda mun gama da dukkan sauran maganganun da Ubangiji ya ce shi ne ma'abocin falala mai girma. Mun faɗi yadda falala take a wasu ayoyi a cikin wannan Alkur'ani mai girma, sannan muka zo kan falalar da Allah ya yi ma bayi. A inda muka tsaya, mun tsaya akan na huɗu ko na biyar, shine cewa aiko da manzanni alfarma ce Allah ya yi wa mutane, falala ce. Zuwan manzanni falala ce a wannan duniya. Allah ya turo musu wannan falala domin su amfana da ita. Wadda haka shi Allah ma abocin falala ne. Sa'annan mun yi magana akan saka shari'a da Allah ya yi don gane hukunce-hukuncensa, shi ma falala ce ta Ubangiji. Yanzu misali matsalar da muka yi magana ta batun bambance-bambance akan nafila da farilla. Falala ce ta Ubangiji a yi maka wannan, don in Allah ya ga dama zai ce kawai ka yi kuma kar ka yadda ka mun mantuwa a ciki, in kai mantuwa ba zan karɓa ba. Ko? To amma sai ya saka wasu abubuwa kuma. Idan mantuwa ne ba da gangan ba, idan kuskure kai, duka wannan mun karɓa mun yafe, falala ce. Wannan yana daga cikin abin da shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa mutane, wato na falalarsa. To sai abu na shida, wadda falala ce shi ma Ubangiji yake wa al'umman nan, shine ar-rukhsatu fi ahkami shar'iyya. Sauƙin da Allah ya sa a cikin hukunce-hukunce na shari'arsa. Za ka ga Allah ya ce abu kaza kaza ne, amma idan babin rukhsa ya zo sai a yi maka sauƙi. Wannan sauƙin falala ce Allah yake. Mu ɗauki Allah ya haramta mushe, hurrimat alaikumul maitat. Da ya ce na haramta ko an haramta muku cin mushe. Hurrimat alaikumul maitat. Ya ce waddama, da jini, wa lahmul khinzir, da naman alade, wa ma uhilla li ghairillah, da abin da aka yanka shi ba da sunan Allah ba. Duk waɗannan haramun ne. Amma sai ce famanid durra ghaira bagin, wanda ya buƙatu, buƙata ta kama shi ba yadda ya iya, kuma bai da abinci, to ya halatta ya ci wannan mushen dan kada ya mutu. An yi rukusa ko ba a yi ba? Falala ce. Malamai sun ce wannan yana daga cikin falalar da Ubangiji ya yi ma al'umma, ya rangwanta a lokacin da ake jin tsoron fitan rai ko wahala wacce za ta kai ɗan adam ga kila halaka. Da wannan fuqaha'u suka zo, idan Allah ya halattar da cin mushe saboda larura a wancan gurin, to idan babu mushe fa kuma ga yunwa ta galabaita ka, kuma ga gonar rogon wani, sai ai yaya? Na? Ba mushe, can dai an halatta maka ka yanka daga mushen ka ci, saboda kada yunwa ta murɗe ka ka mutu. To amma yanzu an zo inda babu mushe, amma kuma ga gonar rogon wani. Shine sai a yaya? To, a tona a ci ko? Idan aka tona aka ci, wannan fa yarda da aka yi ka tona ka ci, falala ce ta Ubangiji. Don Allah bai ga dama ya ma wannan falalar ba zai ce karkata ba. Shi yasa Abu Zarri yake cewa wanda ya kwana biyu ko ya kwana uku a cikin gari, a cikin gari yake zaune kwana biyu ko kwana uku bai samu ya ci abinci ba. Abu Zarri ya ce ba zan yi mamaki ba idan ya fito da takwabi a zare, ko a bashi abinci ko ya girbe. Ya ce ba zan yi mamaki ba. Abu Zarri ya ce ba zan yi mamakin wanda ya wannan ba, saboda wahalar da yake ciki. To amma wannan ba dama ba ce yanzu ka samu shagon wani ka balle.
Muna magana ce bisa rukusar shari'a wanda Allah ya yi ma ɗan adam. Kuma sannan a gari ya sha bamban da a daji. A daji ba ka da kowa, kuma a daji ba ka da mai taimakonka, kuma a daji in kai collapse ba wanda zai ɗauko ka. Ko akwai? To ya saba da cikin gari, wanda wakila wani in ya ganka kawai an ce yunwa ce, mai yiwa ya saya maka ɗan kunu ka sha. Za a iya samu ai, da yawa ma za a samu. To yadda ka kayi wannan hali sai a ce a kawo abinci. Ai wani ya taɓa ɗaukan azumin nafila, ya zo kusan ƙarfe 4 ulcersa ta tashi, abubuwa suka rikirkice haka, sai haɗa zufa, ba zai iya yin komai ba. Ce ya ne ya ce wai azumi yake kuma yana da ulcer. Da aka ca to a je a siyo masa Fanta ya sha. A to ai ba maganar azumi ana yi, wahalar da kanka kawai kake. Aka kawo ɗan Fanta da ɗan biredi ya sha, minti 2 zuwa 3 sai ya fara magana. Kaga an ceto shi ai. Kaga wannan ai wani ne ya ba da gudumawa saboda me? Saboda yadda ya shiga wahala. So hukunci rukusar da Allah ya yi wato falala ce. Haka kuma idan ka kalli misali matafiyi idan ya kama hanya bai son tsayawa, bai son a bata masa lokaci, kuma ya bar garinsu, dukkan wasu al'amura za su iya canzawa a cikin rayuwarsa. Sai Allah ya ce to na maka ruksa, hatta sallar da kake mun raka'a 4 na rage maka 2, falala ce. Kuma biyun nan da na rage ma, na yarda ita wannan ɗin ka jata, kar ka tsaya, yi ta tafiya ta wuce ɗan lokacin ta kaɗan, sai ka haɗo ta da waccan ta gaba, ka jawo ta ita kuma ta dawo baya, falala ce shi ma. Ka haɗa azahar da la'asar, an yarda kuma ka haɗa magariba da isha, amma asuba ce ba ta haɗuwa da kowa, ita mustaqilliya ce. Haka kuma take da juma'a, ita ma juma'a ba ta haɗuwa da kowa, mustaqilliya ce, zaman kanta take. An gane wannan rukusa ce. Haka irin yanzu nan ana azumi, rukusa ce Allah ya ce idan ka kasance akan tafiya ka aje azumi, ka ƙirga mun kwanakin da ka sha a tafiya, idan an wuce azumi karama. Rukusa ce, falala ce Allah ya maka. Inda bai son ka da falala zai ce ba zai bai yadda ba. Wannan rukusa ce wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi. Haka kuma ya nuna marar lafiya shi ma ya sha azumin, idan ya warke sai ya biya, rukusa ce. Haka mai ciki ita ma idan tana jin tsoron abin da ke cikinta ta sha, idan ta haihu ta rama. Haka wacce take shayarwa ita ma duk an mata wannan rukusa, ita ma ta sha saboda ɗanta, idan ta yaye ta rama. Duk waɗannan rukusa ce wanda Ubangiji. Sannan Ubangiji ya ce wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya kuna masu kaskantar da kai a wajen Ubangiji. Allah ya umurci cewa in za ka yi sallah ka ku tsaya a tsaye ba a zaune ba. Amma idan larura ta shigo ta rashin lafiya sai aka ce kai a zaune, rukusa ce kuma falala ce, ko kai a kwanci idan zaman ma ba zai yi ba. Waɗannan duka ana kallon su a matsayin ar-rukhsatu fi ahkami shar'iyya min fadlillah, wato sauƙi da Allah ya yi da rangwame da ya yi wa mutane akan wata ibada sau cikin hukunce-hukunce, falala ce ta Allah. Abu na bakwai shi ne ya ce al-ithabatu ala sabri wa ala al-a'mali salihah bi mudha'afati al-ajri alaiha ila dhi'fin kathira. Falala ce, Ubangiji ya ce in samar da lada akan haƙuri, falala ce. Domin cewa innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, ina cika ladan masu haƙuri ba lissafi, ba a san ma iya ninkin da Allah zai baka ba, tunda kayi haƙuri akan bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan falala ce.
Sannan da ninki da Allah yake ba su na lada rubanye mai yawan gaske akan ayyuka nagartattu. Da ya ba da misali ya ce, masalul ladina yunfiquna amwalahum, waɗanda suke ciyar da dukiyarsu, kamar misalin mutumin da ya shuka ƙwaya ce, sannan sai ta fitar da kai guda bakwai. Kai guda bakwai ɗin kowane kai sai ya fitar da ƙwaya 100. Wannan falala ce, yudha'ifu liman yasha. Allah yana rubanyawa ga wanda ya falala ce Ubangiji, ba tsabar ƙoƙarinka ba ne, dan in ƙoƙarinka ne za a ce to ɗayan za a baka. Amma Allah ya ce sai an raba shi bakwai, a bakwai ɗin kowanne sai a saka masa 100. Kaga akan abu ɗaya ne ka samu 700. Falala ce. Falalar Ubangiji ne idan ka saba yin nafilfili da daddare, sai wata rana baka samu kayi nafilar ba saboda zazzaɓi ko tafiya ko kuma tsufa ya same ka, sai Allah ya ce daga falalata kullun daren ku rubuta masa sallolin da yake. Ko? Yawa. To kaga yanzu kamar a ce kayi ritaya ne, kuma sai kawai gwamnati ta ce to yadda muke ake biyan ka da kayi ritaya yanzu ma full. Haka ake yi? To kaga shi kuma Allah full zai bayar. Don da kana yin aikin, yanzu tsufa da ya same ka dole ka sauka, ba za ka iya yin sallolin dare ba. To sai a ce a yi ta cikawa full. Falala ce wanda gwamnati ba za ta iya wannan ba. Ko tana yi? Ba za ta iya yi ba. To saboda kaga Allah shi yasa ya kira kansa Zul Fadlil Azim, ma'abocin falala ne shi mai girma. Falala ce. Abu na takwas, fathu babu tauba min az-zunubi lil ibad. Da Allah ya buɗe ƙofar tuba wa mutanen da suke aikata zunubi. Wannan buɗe musu ƙofar da aka yi falala ce, domin ba su yi ƙoƙarin da za a buɗe ƙofar ba. Hasali ba a irin ayyukansu domin kamar toshe ƙofar ma ya kamata a yi. Ko? Wannan a irin halayya irin ta ɗan adam. Saboda ba da ma mutum ya zo gidanka ya barna, gobe ma ya sake zuwa ya yi barna, kuma haka kawai sai ka buɗe ƙofa ka zo ka ce masa ka sake shigowa ka yi barna, an yafe ma. Ba za ka iya wannan ba. Ko? Amma gaga an shiga gonar Ubangiji ne, iyakar Ubangiji, ya yi barna, ya yi barna, sai ce na buɗe ma ƙofa ka tuba. Da ka tuba ka ce ka tuba ka daina aikin, sai ce to wancan zunuban tunda da aiki aka samar da shi, ba za mu watsar da shi a banza ba, yanzu mun mayar maka da zunubin ya zama lada. Ka san falala ce wannan, falala ce ta Ubangiji. Wallahu zul fadlil azim, Allah ma abocin falala ne mai girma. Yana cewa illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Munanan ne za mu canja su su dawo hasanat saboda falalar Ubangiji. Abu na tara wanda yake Allah ya yi falala akan bayinsa da ita, ya kira kansa da shi ma abocin falala ne, shine al'aqlu, hankali. Falala ce, dan Allah ya ga dama sai ya yi ka kawai kuma ya yi ka mahaukaci, ba yadda zaka. Ba dole sai ya sa ma hankali. Ko akwai dole? Ba dole Allah ya ba hankali. Ni'ima ce ta hankali wadda Allah ya maka, da falala da ya yi, ya baka hankalin da yake iya rarrabe tsakanin abin da zai cuce ka da abin da zai amfane ka. Wataƙila dabba ba ta da wannan ma'aunin, amma halitta ce, kuma kaga tana yi ma Allah tasbihi. Kuma ma Allah jin ba a taɓa kama akuya saboda ta yi laifi ba, inda ba irin ƙasashen waɗancan mutanen ba. Kwanan baya sun yanke wa wani biri hukunci wai ya yi laifi. Ka yi ƙoƙari ka kashe ko? Yawa. Wai birin ya yi laifi saboda haka aka yanke masa hukunci zai yi zama a gidan yari. Na haka suka yada a duniya aka samu wannan labari. Wasu ai sun ji ko? Ni dai kam na ji. To kaga a sanin mu dai ba inda za a ce yanzu ga dabba ta yi laifi bari a yanke mata hukunci.
Me ya hana a yanke mata hukunci? Saboda babu hankali. Ashe bambanta ka da aka yi, tana da nama, tana da jini, tana da ɓargo, tana da ƙashi, tana da komai, tana da ƙwaƙwalwa, duk yadda kake da shi kana da shi, amma ba a mata falalar hankali ba. Sai kai aka ma falalar hankali, wanda hankalinka zai iya duba maka titi, mota tana zuwa sai ka tsaya, hankali ne. Amma wadda aka cire wannan hankalin, wannan falalar Allah ya cire ta ya bar shi haka a matsayinsa na ɗan adam, to zai iya hawa kan titi ba tare da ya duba ba. Haka ne ko? Zai iya kaiwa kansa gidan halaka. So malamai sun ƙirga hankali yana daga cikin falala, kuma ma hankali shine jagora, domin duk da shi ne ma aka wajabta maka duk ayyukan da aka wajabta maka da hankali. Shi yasa manzo Allah ya ce in ka haukace to an ɗauke alƙalami. Amma malamai suna cewa haukar ta zama ta Allah da manzansa. Wato haka kawai ka samu matsala, ba ƙwaya kake sha ba, ba kuma giya kake zuwa ka dirka ka kwanta ka dawo mahaukaci. To wannan ana ganin kawai kamar da gangan ka haukata kanka, kuma kafin ka sha an gaya ma. Suna ganin cewa ba za a ɗauke maka wancan hukuncin ba, saboda kai ka haukata kanka da kanka. Abu na 10 daga cikin falalar Ubangiji shine idkhalul mu'minina wal mu'minati jannat yawmal qiyamah. Shigar da mumini da kuma shigar da mumina mace cikin gidan aljanna falala ce. Aikinka ba zai kai ka ba, aikinka bai isa ya kai ka ba. Shi yasa annabi ya magana yake cewa sai wanda Allah ya lulluɓe da rahamarsa, babu wani ɗaya daga cikinmu wanda aikinsa ne zai kai shi aljanna. Ka ce har kai ya manzo Allah, ya ce har shi, har shi, sai dai falalar Ubangiji. To kai lissafi mana yanzu, ko kuma ka tsaya ka fara ka kalli ayoyin Alkur'ani da yadda ya shirya aljanna, kai da yadda Allah ya shirya ta, a ce akwai wani ɗan adam da zai yi aiki wa zai iya sayanta a biya shi da ita, ba zai yi ba. Jannatu adinin, farko ya ce aljanna ce ta zama, kaga ba a fita kenan. Jannatun muqim, aljanna ce tutur in mutum ya shiga. Fiha anharu, cikin ta akwai koramu min labani, nono fa haka yake gudana, kogi fa jama'a, kogin nono. Wace saniya ce za ta yi wannan aikin? Cewa kogin nono ba. Ko waɗannan shanun turawan da ake zuwa da su ana cewa ana tatsan lita kaza. Ai ba za a yi irin abin nan ba. Kogi fa, anharun, korama Allah ya ce, min labanin, na nono. Wa anharun, da wata korama min khamrin, ita kuma giya ce. Giya ce take gudana a ciki, kawai ka ɗiba ka sha. Saboda a lahira ne ba a zunubi a can. Wa anharun min asalin musaffa, da wata korama ita kuma zuma ce a ciki, tacacciyar zuma, ba ta da sofanin komai, an tace ta kuma gudana take, kawai ɗiba zuba ce. Sa'annan akwai anharun min ma, akwai wata korama ita kuma ta ruwa, lam yataghayyar ta'amu, ɗanɗanonsa baya canzawa, duk yadda aka kai ba zai canza ba. Sai ya ce wa min kulli samarat, akwai kuma 'ya'yan itace, nau'in nau'in 'ya'yan itace ko waɗanne iri. Ga gida, ga kuma mata, ga naman 'ya'yan tsuntsaye. Wani tsuntsun ma kai za ka gan shi da ransa. Akwai wasu bishiyoyi a gidan aljanna suna da 'ya'ya, waɗannan 'ya'yan itacen tsuntsaye suke ci, kuma yawo suke a gidan aljanna. Hadisi ya ce in kana so, kana da sha'awar namansa, sai ya fasa rayuwa, sai ya faɗo a soye. Ya fasa rayuwa kawai, sai ya faɗo a soye kuma ka ɗiba ka ci.
Sannan kuma ya koma kan bishiyarsa, ya koma ya ci gaba da rayuwa. Wani abu sai Allah malam. Ba Allah ba zai wannan. Sannan ita kanta bishiya fa, saboda kada ta wahal da ɗan aljanna, shi yasa aka ce mulkin ɗan aljanna ya kai inda ya kai. Wa idza ra'aita samma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Bishiya kana kwance ta sunkuyo, ɗan mangoro ya sunkuyo a jikin uwarsa, ya zo bakinka ka sha iya tsotsarka, ya tashi ya koma a reshensa. Wannan ba Allah ba zai wannan. Wannan falala ce. Idkhalul mu'minina wal mu'minati jannat yawmal qiyamah fadlun min Allah. Wannan falala ce. Ta yaya za a yi idan da kuɗi za ka yi wannan abu? Idan da kuɗi za ka yi, ta yaya za a yi? Ta ina za ka fara? Ba zai yiwu ba. Ba ka da kuɗin da za ka yi wannan. To in ma ka tara kuɗi misali, waye zai maka aiki a lahira? Ba wanda zai tsaya yana aikin, yana neman kwadago, ta rubuta application. A ba a duniya dai za a kare da application, amma banda a lahira. Lahira ba wannan. Saboda haka kawai a je a ji daɗi kuma a yi harka. Mun riga mun sallame ku kuma mun yarda da ku. Shikenan magana ta kare. Sai ka ta jin daɗi. In ka tsinki ɗan mangoro ɗaya, to in ka dawo za ka samu biyu sun fito a gurin. Saboda abu ne. Ita lahira gaba ɗaya komai nata aka taɓa gaba yake, baya baya. Duk abin da aka buɗe to gaba yake. Misali, inda za ka farke buhun shinkafa, in ka kwashi kwano ɗaya aka girka, to gobe in ka dawo wani ɗayan ne zai ƙaru, ba ya ragu ba ne. Wai misali ne. Ko? Nan kuma kaga sai dai ku ta rigima, ka ce yaushe shinkafan nan ta ƙare ne. Kana ma da kuɗin kenan. Ka fara zargin matanka cewa gaskiya ana mun almubazzaranci a gidan nan, na fahimci akwai abin da ake. Ka rinka sa idanu. Na ruwan aljanna ba ruwanta da wannan wallahi. Allah ya kai mu. Wannan falala ce in ji Allah. Abu na 11 da falalar Allah akan bayansa shine qabulullahi shafa'a man yasha'u min ibadihi minan nabiyyina wal ulama wal mala'ika was siddiqina was shuhada. Kamar yadda aka ce Allah zai ba da ceto, hadisi ya tabbata cewa mutane za su zagaya wajen annabawa duka ana neman ceto. Yanzu wajen annabi ne zai ce ana laha, ni ne da ita. Shine zai je ya samu faɗi gindin al'arshi ya sujjada. Ubangiji ya ce masa ishfa wato shaffa, ka nemi ceto a baka. So wannan ceton falala ce, falala ce Allah yake. Akwai waɗanda saboda ‘ya'yansu sun haddace Alƙur'ani za a ba su, su karan kansu za a ba su irin wannan. Akwai ceto na salihai, akwai na mala'iku, akwai na annabawa. Liman ya sha'u wa yarda, ga wanda Allah ya so kuma ya yarda. Haka nassin Qur'ani ya nuna. Wannan falala ce. Abu na 12 daga cikin wato abin nan falalar Ubangiji da ya akan bayansa shine ikhraju man kana fi qalbihi mithqala dharratin min al-iman min an-nar. Fitar wanda Allah zai yi ma wanda ya kasance yana da imani gwargwadon misalin ƙwayar zarra a cikin zuciyarsa, za mu cire shi a wuta mu kai shi aljanna. Wannan cirewan falala ce. Dubi dai imanin misalin ƙwayar zarra kake da shi ya rage, za a cire ka a wuta. Falala ce ai, falalar Allah ce, zai kai mutum cikin gidan aljanna. Wannan yana daga cikin falalar Ubangiji. Abu na 13 shine rahmatullahi fi man yabqa fi nari min almuslimin. Wato shine rahmar da Allah yake yi daga cikin musulmai waɗanda yake cirar da su, yake fitar da su daga wuta. Lokacin ya karato a gurguje. Sabuban da suke sa mutum ya samu falalar Ubangiji ya kamata a bi su don a samu wannan falalar ko? A tausayin ɗan adam da ɗan adam yake wa mutane yana sa Allah ya ma falala. Kamar irin wannan halin yanzu, kawai ka saukar da kayanka ka ce kai ma kana jin tausayin mutane su zo su saya da sauƙi. Ka ji tausayi ai ko?
To kai ma Allah zai maka falala. Kaga mutane suna cikin wahala, sai ka ji tausayin su, ka ɗauke musu wannan wahala, Allah zai baka falala. Yawan karatun Alƙur'ani yana sa a samu falalar Ubangiji. Abu na biyu kenan. Abu na uku, taqwa da tsoron Allah suna sa a samu wato falalar Ubangiji. Waɗannan abubuwa ne waɗanda suke jawo ma ɗan adam samun girma da falala a wajen shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Saboda haka mutane su ji tausayin junansu kuma su yi ma junansu rangwame, Allah tabaraka wa ta'ala zai ba su falalarsa. Kuma wata falalar a lahira ake samun ta ko? Wata falalar kuma a wannan duniyar Allah tabaraka wa ta'ala yake yin ta. Dan haka waɗannan suna daga cikin falalar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala wato yake sa ɗan adam ya samu, shine jin tausayin mutane. Saboda Allah yana son bayansa, yana tausaya musu. Duk wata wahala da kaga cewa abun ya kai ɗan adam ya shiga wani hali, to ba shi ne manufar Ubangiji ba akan bayi, zunuban mutanen ne ya karkatar da wannan abun ya sa shi ya zamanto haka. Amma Allah a wajensa yana girmama ɗan adam, wala kad karramna bani adam, kuma yana jin tausayin ɗan adam, kuma yana rangwanta ma ɗan adam. Banda wannan hanyar samun falala shine wato kamar yadda muka ambata, karatun Alkur'ani da kuma takwar da Allah tabaraka wa ta'ala ke ita. Akwai wani abu da malamai suke kira mafhumu fadlillah fil Qur'an, amma dai lokaci ya ritsa mu, ba za mu shiga kan wannan ba don suna da ɗan yawa. Ma'ana shine fahimtar falalar Ubangiji a cikin Alkur'ani. Alkur'ani ya yi maganganu a kan su da yawa, kamar yadda jiya mun ba da wasu daga cikin misalai ko? So Allah tabaraka wa ta'ala ya mana muwafaka. Muna ganin wannan ayar haka ya kamata mu batta, za kuma mu shiga wata aya ta gaba insha Allah. Wa iz yamkuru bika alladhina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Wannan shine darasin mu na gobe insha Allah. Za mu yi addu'a. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-janna وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم يسر أمورنا ولا تعسر علينا. اللهم ارحمنا وارحم آباءنا وارحم أمهاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.